Jama'a, kamar da kuke kallo, nan muna cikin wani ƙungurmin daji inda shugaban ƙaramar hukumar Faskari, oh, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Faskari, Honorable Isiyaka Wada, ya shirya wata gagarumar liyafa ta godiya ga Allah bisa abin da ya kira cewa tsaro ya fara dawowa a wannan ƙaramar hukuma tasu ta Faskari, wanda hakan ne yasa ya gayyato mutane daga sassa daban-daban na cikin ƙauyuka da cikin garin Faskari, inda ya shirya wannan liyafa cin abincin rana domin nuna godiyar shi ga Allah bisa ga wannan zaman lafiya da ya fara dawowa a wannan ƙaramar hukumar Faskari, sakamakon sasanci da ita ƙaramar hukumar ta shirya da ainihin al'ummar wannan yanki na ƙaramar hukuma. Kamar yadda kuke gani, mutane ne kala daban-daban, wasu na ta cin abinci, wasu kuma na ansa abinci. Kamar yadda kuke gani, ga nan ana karɓa. Nan wurin da ake zuba abincin kenan, inda jama'a ke ci tare da sha don nuna godiyarsu ko kuma don taya shi wannan mataimakin shugaban ƙaramar hukuma murna bisa ga ainihin wannan taro da ya shirya. Yanzu haka masu kallo, kamar kuke gani, muna tare da shi wannan ƙaramin mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, Honorable Isiyaka Wada, wanda shi ma kun dai gani ci yake yi, bai bari ma baƙi sun gama ci ba ya ɗibi nashi yana wasa. To ga masu ci, sai mu ji masu kallon mu za su so su ji menene ma makasudin wannan liyafa da ka shirya yanzu. To ka dai gama magana ka ta hito ana jin ka, kai sauri ka gama mu yi magana da kai a gurguje, amma ba za mu so ka shaƙe ba, in son samu ne ma haka sha ruwa. A baka lemu ko ruwa ko?
A samu su wannan ba?
Ka dai aje min nawa ni kaina. Duk background. Juya to don zaka dawo kai min hira. Wani ruwa ne? Ok, a background na ɗauke shi ai. Eh. Bari mu ga wancan ɗan dandalin me ake yi ne, na ga mutane su ma wurin sun dunƙule. Ok. Tsire ne ake ci.
Ya iya rabo. Rabo ya kai inda.
Irin wannan wuri da kuke kallo, tsawon watannin baya ba kowa ya isa ya zo daidai wannan wuri ba. Kuma ko da za ka zo, ba za ka zo cikin kwanciyar hankali ba, duba da yanayin da ake ciki, kana tsoron kar ka zo wani abu ya afku da kai. Amma a yanzu cikin ikon Allah, kamar da kuke gani, an samu dawowar zaman lafiya a wannan yanki sakamakon wannan sasanci da ita ƙaramar hukuma ta yi. Ga jama'a dai nan dai ana ta magana. Bayan ɗan juyo nan. Saboda rana ta ɗan haska
mana. Ku je ku raba haka. Ku je can ku raba.
Ina Zazu? Zazu! A gama dai kurɓar lemu, bari ni.
Yawwa, ku je can ku raba, can, can, ku je can.
Are you okay? To jama'a, kamar kuke gani, wannan shine uban gayya kuma mutum mai matsayin lamba ta biyu a ƙaramar hukumar Faskari, wato mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Faskari, Honorable Isiyaka Wada, wanda ya tara wannan taro na liyafar cin abinci a cikin wannan daji. Amma da farko zai bayyana wa masu kallon mu da sauraron mu makasudi ko dalilin wannan taro da shirya. A mai girma mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, masu kallon ka za su so ka gabatar da kanka da kuma bayyana mana takaitaccen makasudin da ya sa ka tara wannan taro.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wassalatu wassalamu ala man talaqa alqur'ana min ladin hakimin alim, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Bismillahir rahmanir rahim. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Sunana Comrade Isyaku Wada Faskari, kuma ni ne mataimakin shugaban karamar hukumar Faskari. Babban makasudin abin da ya sa muka kira wannan taro na gode ma Allah subhanahu wata'ala ne. Muna so mu nuna ma Allah subhanahu wata'ala godiyanmu bisa ga wannan ni'ima ta zaman lafiya da ya kawo mana. Wannan al'umma ta wannan karamar hukuma ta mu ta Faskari ta kasance a cikin yanayi, subhanahu wata'ala zai ƙaro mana wannan sauƙi da muka samu na zaman lafiya. Don haka mun kira al'umma ne a wannan wuri da ake kiran shi da suna Shafatu, wato Fadama Shafatu da ke nan gaban unguwar Mai Kanwa a cikin daji, kuma al'umma suka haɗu kuma ake yin wannan walima ta cin abinci, a ci abinci a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala dangane da wannan tsaro da ya kawo mana zaman lafiya. Al'ummar mu cikin ikon Allah cikin waɗannan satuttuka kusan guda 5 ta samu sauƙi na wannan zaman lafiya. Alhamdulillah, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan matsala ta tsaro wadda muka shiga, kusan in ka ɗauka a ƙaramar hukumar Faskari, ba da tsammanin akwai wani family guda ɗaya, wani iyali guda ɗaya wanda wannan matsala bata shafe shi ba. Babu wani family guda ɗaya wanda matsala bata shafe shi ba. Matsalar dan ta shafi kowa, ko dai an yi kidnapping wani a gidanku, ko an kashe wani, ko an hana wani zuwa gona, ko an tsoratar da wani, ko an tada wani ya zama dan gudun hijira. Ba ka da wani mutum ɗaya da wannan matsala bata shafe shi ba. Don haka dole ne mu gode ma Allah subhanahu wataala, domin mun san Allah subhanahu wataala ya ce mana: "Bismillahir rahmanir rahim, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Idan kuka gode mani bisa ga ni'imomin da ne muku, in ji Allah subhanahu wataala, ya ce to yayi alƙawari shi kuma zai ƙara mana daɗi akan abin da ya bamu a can baya. In kuma muka kafirce mashi dan bayan yayi mana ni'ima, to kuma azaba shi azaba ce mai raɗaɗi. Don haka wannan shine babban makasudan abin da ya sa muka kira wannan ainihin yan ƙwarya-ƙwaryar liyafa. Duk da ba wai mutane ne muka kira da yawa ba, mun da dan kira mutum dai bai hi 10 ko 15 ba, mu mu zo mu yi farin ciki. Amma ga al'umma nan ta taru, an taru, ga su nan ma dai. Alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wataala. Kuma wannan duk alami ne da yake tabbatar da yake ƙara nuna kuma yake tabbatar da sauƙi da aka samu na wannan tsaro. Alhamdulillah, don haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala, godiya mai ɗimbin yawa wadda ba ta misaltuwa. Wannan shine babban dalilin abin da ya tara mu a wannan wuri.
Wasu za su ce me yasa shi mataimaki da kira wannan taro a cikin
Eh to, ka san shi komi a muhallin shi ake mashi. Ka san akwai waɗanda fatan banza suke yi mana. In ka kalli social media, akwai waɗanda ma mugun fata suke yi mana. To su ne muke so mu nuna masu cewa mu ga Allah muka dogara, kuma muna mu ubangijin mu kyakkyawan zato. Ubangijin mu da ya halicce mu mai rahama ne, mai jin kai, don haka muna mashi kyakkyawan zato. Waɗanda suke mana mummunan fata, musamman a comment ɗinsa a social media, muna gani, ba mu maida masu ne. Za ka ga wasu mummunan fata suke mana saboda ba san halin da muke ciki ba. Amma mu da muka keto wannan yanayin da muka keto da iyalanmu, muna zaune a waɗannan garuruwa, mu muka san da ƴan uwanmu da kowa muke zaune a nan, mu muka san halin da muke ciki. Shi yasa wannan saukin da muka samu muke jin daɗi. Shi yasa muka ce to waliman ma da zamu yi ba a cikin gari zamu yi ta ba, zamu zo wajen gari ne domin a zo a yi ta, a nuna ma Allah subhanahu wataala godiya. Sannan wanda yake ganin kamar saukin bai samu ba, sai ya tabbatar da cewa lalle sauƙi ya samu. A sauƙi ya samu, tunda in ba za ka manta ba, kila cikin satin da ya gabata ni na har dajin Kogo na shiga, na je Riga Fulani, na je suna, na je ɗaurin aure, na je tsohon garin ainihin birnin Kogo, na je Kahi, na je Unguwar Tsamiya da sauransu. Duk wannan alama ce ta an samu sauƙi. Shekaran jiya jiya nan kuma sai da na taka da kafata na je har muka hau mashin muka je har Unguwar Doka, wanda shi ma daji ne wanda yake ƙarshe a cikin daji, gari ne kai wanda yake ƙarshe, shine gari ƙarshe a daji. In ka ɗauki Faskari ta kudu, shine kusan gari da yake ƙarshe. Kuma mun leƙa muka je, mun je Sabon Layi, mun je Mai Gora, duka dan dai a ƙara ƙoƙarin tabbatar da yadda za a samu wannan zaman lafiya din ya dore, ya kasance al'umma ta saki jikinta ta ci gaba da yin abubuwan ta yadda ya kamata. Su kuma waɗannan 'yan uwa namu Fulani ya kasance su ma sun saki jikinsu, sun ci gaba da shigowa garuruwa suna yin hidindimun su a wanda su ya dace na zaman lafiya, domin a tabbatar da an samu zaman lafiya. Wannan zaman lafiyan da muke nema kuma Allah subhanahu wataala ya kawo daga baki ɗayan mu, babu wanda bai buƙatar shi dan ya rayu. Mu muna buƙatar shi dan mu rayu, su ma suna buƙatar shi dan su rayu. Don haka kowa da kowa ne yake da buƙatar wannan. Kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da yin dukkan abin da ya kamata domin a ga wannan.